Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a. Kashi na 38 na marubuciya Ummu Amir. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Aliyu nake karanto muku. Cikin ɓacin rai ta ce, "Ni a ɗakin baccin ki ɗakin shi ne. Duk inda ya so ya zauna da ke zai iya, hakan ba daidai ba ne. Kuma Yasira ba yarinya ba ce, kada ki sake ta lalata miki rayuwar aurenki. Ni na gode wa Allah da irin muhallin da ya bani, ba zan taɓa zauna a gidanki ba ne ha." Murmushi ce ta ce, "Kin ga Hayam, dan Allah ni dai bana so mu yi wani faɗa yanzu. Zo mu tafi ku ci abinci, mun baro Arman a falo." Shiru to ta biyo ta ba don taso hakan ba, amma kuma ba za ta yi shiru ba har sai ta ga ta raba ta da wannan shedaniyar Yasira. Suna zauna ta shiga kiran mai girki da cewar ta kawo musu abin da aka dafa. Sai kuma ta kalla Hayam ta ce, "Wai wannan wankan fa, kin ga yadda kika yi kyau kuwa, kamar wacce za ta je gasar sarauniyar kyau?" Wai sarauniyar kyau. Yi mana wallahi, kin san ke kyakkyawa ce. Da a ce kina more wannan kyawun da Allah ya baki, ina tabbatar miki da yanzu baki san iya matsayin da kika taka ba. Girgiza kai Hayam ta tare da jin numfashi ta ce, "Kin ganki ko? Baki da wata magana sai na zancen kyau da kuɗi da more rayuwa. Na gaya miki da kamfani muke. Arman shi ne wanda ya ruwa ya tsakiya Allah ya sa na samu wannan aikin. Har kyautar mota na samu ne ha yau ɗin nan." Wani irin murna ta sake tare da tasowa ta faɗa jikinta. Ta ce, "Kai, gaskiya abin ya yi daɗi." A razana Hayam ta saurin janyewa tare da zare ido, domin kuwa tana rungume ta wani kiss ta bata a kumatu. Ta ce, "Subhanallah, me haka ne ha?" Ba tare ta damu ba ta ce, "Farin ciki ne wallahi, na ji daɗi, amma da kin gaya min da na je nima na taka miki. Amma kar ki damu, idan kin fara insha Allahu zan yi ƙoƙari na ziyarce ki." Shi dai Arman har yanzu bai kalle su ba, TV ɗin ɗakin kawai ya kafa ido, bai san wainar da suke toyawa ba. Mai aikin ce ta kawo abinci, ta tsuguna gaban ta ce, "Ranki ya daɗe, an gama. Ga su nan an shirya akan dining table." Gyara kai ce ta ce, "Don Allah ku zo mu ci abinci, kuma ba zan yarda ba, kowa sai ya ci." Ba musu suka je kan dining ɗin, ta fara buɗe kwanukan. Cikin tsananin ɓacin rai ta ce, kwala mai aikin kira. Da gudu ta zo ta tsuguna a gabanta ta ce, "Hajiya, gani. Wani ɗan shegiyar ne ce ki mun tuwo a cikin gidana? Dan Allah Hajiya ki yi haƙuri, na ga ba taɓa yin tuwo ba ne, shine na ce bari in yi miki. Wataƙila za ki ji daɗin shi, kuma na ga abincin dare ne." Cikin fushi ta saka hannuwanta ta ture kulolin zuwa ƙasa, plate plate ɗin da duk suka watse ko ina. Miya mai zafi ta watsawa ma'aikaciya a jiki. Da sauri da sauri ta tayi ta saki wata ƙara, ba san sanda ta rungume ne ba, a gigita tana faɗin, "Na tuba Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri, wayyo na ƙona a jikina." Ɗaga hannu ta yi ta zabga mata mugun mari, sai da ta riƙe kunci lokaci guda kuma ta rinka ɗura mata ashar. Sai kuma ta wuce ta fu ta faɗa kan ɗaya daga kujera. A razane da kayan ɗin har Arman suka miƙe. Hannu Arman ya ware cikin ƙunar zuciya da nufin kai mata mari. Da sauri Hayam ta riƙe hannun nashi tana girgiza kai. "Ai da kin bar shi ya mare na gani. Dan iska mara mutunci, wallahi Arman kayi asara da har kake tunanin ɗaga hannunka ka daki antinka, banza sha sha sha." Hawayen da suka cika idanuwan shi ne suka gangaro. Bai ce komai ba, ƙwace hannuwan shi ya juya ya bar gidan, ya fita waje ya je ya zauna a mota. Cikin masifar ɓacin rai ta ce, "Ni ba zan mare ki ba a gaban mai aikin ki, amma ki sani kin cancanci mari daga gare ni. Ne ashe dodo kika dawo ban sani ba, yaushe kika yi kuɗin? Wallahi kina kiran kanki da babban mu, ina kiran ki da babban murya, ki ji tsoron Allah. Kuɗi ba hauka ba ne, kuma tuwo shi kika cike ya girma har jure da ganki ya ɗauko ki. Ina gargaɗin ki, ki guji duniya, ki taka a sannu." Jakarta kawai ta ɗauko ta fito ita ma, sai lokacin Yasira ta fito cikin shiga ta rashin mutunci. Ta ce, "Baby, wai hayaniyar me nake ji haka ne? Ki bar su kawai, shi yasa wani lokacin idan ina tunani sai in ga ban yi sa'ar yan uwa ba. Duk baƙin ciki suke da ni. Gashi wannan banzar ta ɓata min rai, su ma haka." Wani mugun kallo Yasira ta yi wa mai girkin tana faɗin, "Ki je an kore ki kawai." Kuka take tana jin zafin inda miyar ta zubar mata. Bata ba su haƙuri ba saboda ita ma ta gaji da wulakancin na yau daban na gobe daban. Allah ya bata wani wurin cin abincin wanda ya fi wannan.
Rungume Neha ta yi tare da bata wani kiss ɗin mai dogon zango. Cikin iya bariki ta ce, ki yi haƙuri, ki manta da su. Duk dangi haka suke, in dai sun ga kayi musu rata to sai ki ga sun fara hasadar ka. Hawaye ta fara tana faɗin, to amma ni ai bana yi musu hasada, ina son su da alkhairi. Ya isa ne, ki daina wannan kukan, ki bar ma tunanin su kawai, ki manta da su, ki yi sha'anin gabanki. Ni zan tafi, sai na dawo. Zaune suke a motar ta wajen gate ɗin gidan na Neha. Sosai Arman yake masifa yana faɗin, kina hana ni in faɗi abin da yake raina. Kina gani irin wannan rashin mutuncin da take yi, ko kawai saboda ta yi kuɗi? To kuɗi hauka ne? Arman, please ka kwantar da hankalinka, zama da mutane irin su Yasira akwai babbar barazana. Domin na tabbata duk wasu abubuwa da Neha ke aikatawa da sa hannunta, saboda haka raba ta da Yasira shine mafi alkhairi. Anti Ayam, ki kalli cikin ido na, wallahi ina tabbatar miki ba baki nake mata ba, amma sai ta yi nadama. Har yanzu bincike nake akan Jular, kuma ba zan daina ba sai na gano hakikanin wane ne shi. Saboda ni wallahi har yanzu zuciyata bata amince da shi ba. Arman, shekara 4 a tare, idan akwai wani abu da yanzu ya bayyana, na Allah ka kyautata musu zato mana, kuma ai na yi mata fada, insha Allah za ta daina. Murmushi ya ce, yau ranar mu ce, bai kamata yana damuwa da wadda bata san me duniya take ciki ba. Mu tafi kawai, Allah ya shirye ta. Ko da suka je gida har duhun magariba ya sauka, da mamaki suka ga sabuwar mota a fake wajen fakin ɗinsu. Da sauri ya fito yana shafa mota yana faɗin, bayar motar ta iso kenan, masha Allah, alhamdulillahi. Yana shiga gida ya fara waƙa cikin farin ciki. Yana waƙar In Rabo Ya Tsago da Kai ta Musbahu Muhammad. Kuma abin sai ya burge yanda yake waƙar, yana wani rarrausaya da kansa. Yana gama ya ce, mama Nazir sarkin waƙa ya yi gaskiya. Hayam kan ta yi sa'a, wannan duk daga Rabbu ne. Ita ma Ummi guda ta rangada tare da cewa, ai albarka, motar ki ta iso kafin ma ki iso. Alhamdulillah, Allah ya sanya alkhairi. Allah ya baki miji na gari, ki yi aure kamar sauran 'yan uwanki. Murmushi kawai ce ta shige ɗakin ta. Aure kan wataƙila sai idan ta mutu ta yi shi a can. Ta ɗauki alkawarin tunda har haka kalar ƙaddarar ta take, to ba za ta riski rayuwa da kowace mace take cikin jin daɗi ba. Tun daga mutuwar Aliyu to ita ta gama zancen aure. Dariya mama ta ce, Arman duk murna ce haka, wai ma ina kuka tsaya ne? Ɓata rai ya ce, gidan su ne ha mama, kuma sai abin bai yi mana daɗi ba domin ta yi wani abin da wallahi idan kuka ji sai ranku ya ɓaci. Kallon Ummi mama ta domin ta ga yanayinta, sai dai abin kowa jikinta, sai ma cewa ta yi, Hayam ki zo ki ci abinci, na sai dan yunwa tana damun ki. Tana gama faɗar haka ta shige ɗaki ta bar mama da Arman a tsaye. Sai dai tana shiga ɗaki ta zauna kan kujera ta fara kuka. A hankali ta daga hannuwanta zuwa sama ta ce, ya Ubangiji, kai ne mai kaddara bawanka komai. Ya Allah, duk abin da kai daidai ne, babu kuskure a ciki. Kuma muna godiya gare ka ya Allah, waɗannan yaran namu kai ka kawo musu mafita. Allah ka shirya da ni zuwa tafarki madaidaici. Allah ka yanke wa Hayam wannan jaraba, ka ba ta miji na gari ta yi aure kamar kowace mace. Ummi, na abincin ne? Zauna ta kusa da ita ce, Ummi, farin ciki ne har da kuka. Neha ta ce a gaida ku sosai. Sun tashi daga gidan sun canja wani. Amma wallahi duk ta damu akan cewar wai bata samu ta sanar da ku ba. Amma ta ce in ba ku haƙuri. Murmushi Ummi ce ta ce, ba matsala, amma ba dan ta yarda ba. Ummi, na so a ce kin ga yanda ne magana ɗazu. Wallahi kamar zan yi kuka. Ki tambayi Arman ki ji. Amma na ga ma kamar yana yi min bidiyo. Bari in ce nuna miki ki gani. Ana san zaki iya Hayam, ki dage ki zama jaruma. Allah ya sanya albarka ya baki ikon yin aiki bisa gaskiya. Kanta ta taro bisa cinyar Ummin tana kallon ta tace, Ummi, matar nan ta hada akwai mutunci, babu ruwanta, ba ruwanta da girman kai. Haka ta riƙa zagawa tebul tebul tana gaisawa da mu cike da mutuntawa. Allah ya saka mata da alkhairi, ai haka ake so. Tashi ki je ki ci abinci. Na kula kina jin yunwa. Idan kin gama ki je gidan Hajiya Hassana, ita ma tana neman ki. Jin karar tsayawar motoci, Mom ta tabbatar Mayan ne. Yana shigowa ya rungume ta. Sannan ya ce, Mom, alhamdulillah an samu an daidaita komai, yau ma Baba Ibrahim da kanshi ya je musu gaisuwa. Na ji daɗin hakan sosai. Masha Allah, Allah ya ƙara kiyayewa. Abubuwa sun tafi daidai fiye da yadda baka yi tsammani ba. Firij ya buɗe da lemo ya balle tare da zaunawa kan kujera yana zuƙa. Ya ce, Aibi ya sanar min, gaskiya na yi farin ciki da hakan.
Gaskiya taron nan yayi min daɗi, musamman wannan sabuwar PA ɗin taka. Yarinyar tana da kirki sosai, zaka ji daɗin aiki da ita. Tana magana tana zuba mishi abincin da ta dafa mishi domin dawowar shi. Bayan ta gama zuba ta ce, "Oya, ka zo ka ci kada yayi sanyi." Yana fara loma da ya ce, "Abincin yayi daɗi mom, sai dai yau kin saka magi kaɗan." Sai kuma ya kai loma ta biyu yana tauna a hankali yana kallon ta ya ji me za ta ce. Murmushi ce ta ce, "Kana so ka ji me zan ce kenan ko? To yau ba zan ce komai ba, ina jira in ga matarka. Ita ma shin kullum idan zaka ci abincin ta sai ka yi mata korafin magi ne ko kuwa?" Dariya ya ce, "I'm sorry mom, wasa nake miki. Abincinki na daban ne. Wace za ta kai ki? Abincinki yana sa ni in ji hankali na ya kwanta. Kuma sai in ji na daina jin yunwa da zarar na gan shi." Mayan Umayya fata masa akan auren nan. Dafe kanshi ya ce, "Mom please, dan Allah idan muna hira mu mai daɗi ki daina sako min zancen wannan yarinya. Zan yi tafiya zuwa Australia wurin wani muhimmin abu. Zai iya ɗauka na sati 2 zuwa 3, idan na dawo zan ji da wannan." Spoon ɗin hannun shi ya ajiye tare da barin wurin, ran shi a matuƙar ɓaci. Me yasa za su saka mom a gaba? Me yasa suke damunta? But amma shi ya san me zai yi. Girgiza kai mom ta yi, ta sani sarai zancen Umayya ne ya bata mishi rai. Wallahi ta kanta yanzu ta fara gajiya. Me yasa matan farko ta amince da wannan tayin nasu? Gashi yanzu sun hana musu sakat kamar mayu, abu kamar na dole. Yana shiga ya je wanka ya zo ya kwanta, maimakon ya bacci sai kawai fara tunanin wannan yarinyar wadda yanzu ya riga ya zame mishi jiki. Duk iyayen da zai yi daina tunanin ta hakan ya fuskara. In dai ya zo kwanciya sai ya yi tunanin ta. Yanzu ji yake zafin da yake ji ya ragu kaɗan, amma har abada ba zai daina jin zafi a cikin zuciyarsa ba. Baya son Umayya kuma ba zai aure ta ba. Washe gari ƙarfe 7 na safe ya sauka gidan su Umayya, wanda a wannan lokacin Umayya tana kwance ko sallah asuba ba ta yi ba. Wata daga cikin masu aiki ce ta ji ta sanarwa Hajiya Turai cewar sun yi bako. Mamakin ganin shi karara akan fuskar ta, ta ce, "Ahmad kai ne? Ashe da gaske zaka zo?" Murmushi ya ce, "Dama ba na ki zuwa bane, lokaci ne ban samu ba. Ina ita Umayyar take?" "Wallahi ina ga Umayya bata tashi ba, ka zauna bari in yi magana." "No Hajiya, ki nuna min ɗakin nata kawai, sako ne nake so in ajiye mata." Ba musu Hajiya Turai ta nuna mishi ɗakin Umayya. Bata ma yi tunanin cewar ko zai iya mata wani abun ba, sannan bata yi tunanin kowane irin yanayi zai riske ta ba. Kwance tun mata a bisa lafiyayyen gadonta na alfarma, lulluɓa a cikin bargo, sharar bacci take hankali kwance. Zaune ya kan sofa tare da bin ɗakin da kallo har idon shi suka sauka kan ƙaramar freezer. Zuwa ya buɗe da ko ruwan roba masu sanyi zirara mata a hankali kan ƙafafuwanta. Firgigit ta buɗe ido kawai ta ga mutum kamar a mafarki. Da sauri ta miƙe zaune tare da sake murza idanuwanta. Ta ce, "Mafarki nake yi ko kuwa kai ne da gaske? Je ki yi sallah, idan zaki yi ki zo mu yi magana." Tunda ta shiga toilet bata fito ba sai da ta kusa bata awa ɗaya tana wanka sannan ta fito. Har ta gama tsiyarta ta shirya dai a ɗakin bai dago ko sau ɗaya ya kalle ta ba. Nan da nan ta bubbuga sallah ta zo kusa da shi. Ta zauna sai zuba kamshi take tana ta faman washe baki. Wai shine yau wannan baza take bata a lokaci kusan awa 2 yana jiranta, sai ka ce ya ce zai yi wata magana mai muhimmanci da ita ne. Tsaki ya ja har ya fito waje, da sauri ta ce, "Lafiya kuwa? Ya ba zan damu ba, ba za ki bani breakfast ba ne?" Cikin sauri ta umarci masu aiki da su kawo musu breakfast. Bayan an kawo sun zauna sun nutsu, ya kalle ta da kyau, wanda ya ta kamtun da ta zauna shi take kallo, ko kifta ba ta yi ba. Sai da ya ɗan kaɗa hannun shi akan fuskarta sannan ta saki murmushi ta ce, "Wallahi Mayan, dan na rasa nutsuwa ta akan ganinka. Ji nake kamar mafarki nake, ashe da gaske ɗin zaka zo? Why not ba zan zo ba? Ani ba na saba alƙawari Umayya. Uban ƙasa, Umayya Iran lady, Umayya baby doll, Umayya mai wayo. Ƙasashen duniya wurin business na musamman, wato bayar da jikinta ga kowane namiji. In dai mai kuɗi ne, haka shine takenta. Cikin tashin hankali da gigita ta ɗago ta kalle shi, murya na rawa. Ta ce, "Ta ya ka san duk wannan bayan komai a ɓoye nake yin shi? Kuma wallahi na yi maka alƙawarin ba zan sake ba. Ni kai kaɗai nake so, don Allah ka yi haƙuri." Ƙafar shi ɗaya ya ɗora kan ɗaya. Ya ce, "Ke kyakkyawa ce ajin farko, kuma kina more wannan kyawun naki da neman kuɗi da manyan alhazai. Wannan ita ce kalmar da kike kori da ita, kike tunƙaho da ita. Da inda kika zauna, kin ƙware sosai a gidan bariki.
Ba kya kwanta da kowane irin gaja sai wanda ya amsa sunansa namiji. Duk wanda zai kwanta da ke sai ya ɗauke ki zuwa ƙasar waje, sannan ya tura miki miliyoyin kuɗi a cikin bankin ki. A taƙaice yake karuwa ce mai lasisi. Kuka ta fashe da shi tare da faɗuwa kan kafafuwan ta ce, na tuba Mayan, wallahi na maka alƙawarin na daina duk abin da nake. Umayya kyakkyawar mace, ya guda ɗaya ga mazan jiya wanda ta yi gadon tarbiyya da kunya. Kuɗi ko da kika tashi gidanku akwai su ta ko ina. Mahaifinku bai rage ku da komai ba. Amma duk da wannan ban san me kike nema ba a cikin duniya wanda har kika zaɓi ki mishi wannan butulcin. Bayan ya mutu kika ɗauki karuwanci. Amma kuma ban ga laifinki ba, na fi ganin na mahaifiyarki. Domin ya kamata yanzu na nuna ina son in shigo ɗakin ki kai tsaye a ce ta dakatar da ni. Bata yi hakan ba, kuma ke ma ina zaune a ɗakin nan kika yi wanka kika shirya wanda baki nemi da in fita ba. Akwai amana mai ƙarfi a tsakanin mahaifina da mahaifinki. Saboda haka zan yi duk yanda zan yi ga cewar kin samu kin nutsu. Tuba a baki ba zai isa ba, sai kin koma Islamiyya kin samu ilimi na sanin Allah Maɗaukakin Sarki da kuma sanin manzansa da shiriyar da ta zo da ya zo mana da ita. Ki zama kamila wadda duk wani namiji zai sha'awar kasancewa da ke. Akwai mutane na kirki masu san ki. Ki ji tsoron Allah ki tuba ki zama mace ta gari. Wata rana za ki yi alfahari da hakan, musamman 'ya'yanki da za ki haifa nan gaba. Kada ki bar musu abun faɗa, ba za su ji daɗin yin rayuwa ba ko bayan babu ke. Da abin da kike aikata ki tuna akwai Allah yana ganin ki. Mala'iku suna rubuta, kuma akwai mutuwa, akwai ranar hisabi. Ki guji duniya wallahi, idan kika mutu mahaifiyarki ba za ta taya ki kwanciyar kabari ba, kuma ba za ta taya ki amsa tambayoyi ba. Duk mazan da suke kwanciya da ke ba wanda zai je ya tsaya da ke. Daga ke sai aikin ki da kika aikata, walau mummuna walau kyakkyawa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.